Farilu zaya mutazi siwahu ma din mubtada ne. Siwa wato takan yi tasarrufi wajen wasu malamai da yawa. Akwai wanda suka ce ita siwa dole sai dai ta zo a matsayin zarafi a yi amfani da ita a istisna'i, amma wasu malaman suka ce a'a, siwa tana iya fita daga haka, ta iya zuwa mubtada, ta iya zuwa fa'ili, ta iya zuwa abin jarranta, kamar faɗin mawaƙi halallahi la arju siwaka. To siwaka nan ya zo maf'uli ne. Walam yabqa siwal udwani dinnahum kama dano, siwa a nan ta zo a matsayin fa'ilin yabqa. Wai za tu ba'u karimatun aw tushtara fa siwaka ba'i'uha wa antal mushtari, siwa a nan ta zo matsayin maf'uli. Ko kamar baitin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da yake cewa hadimuka haza fi bariza mu'awwaqa siwahu ladawa ɗin naqa tamma wasluhu. Siwahu mubtada ne, ya zo a matsayin mubtada, ladawa ɗin naqa tamma wasluhu. To wannan kenan da siwahu mal harfu mubtada ne da labari. Wa amma nikira, wannan waw ɗin ta ibtida'i ce, na kira kuma mubtada ne. Fa wallazi ya qabalu al huwa din shine labarinsa, shine labarinsa, shi huwa allazi ya qabalu al din shine labarin, huwa din shi kansa mubtada ne, allazi ya qabalu al shine jumlar labarin, shine labarin sau da masuli shine labarinsa tare da silarsa. Ya qabalu al wannan ko sila ce ta allazi, jumla ce da bata da mahalli al-irabi kenan. Mu'assira, mu'assiratan, wannan hali ne, mu'assiratan za a ce dan larurar waƙa ne aka ce mu'assira. Wa gairuhu ma'rifatu, shi ma gairu a nan ya zo a matsayin mubtada kamar siwa ne, da gairu da siwa da tafiyar su ɗaya. Ma'rifatu shi ne labari, kamar lazihu Yusuf al-Farilu za ya muhtasi. To wannan ne baitoci kenan guda biyu, sai mu maimaita su. Da a ce fahawal lazi, fahawal lazi, ba za a ce fahuwa ba. In an ce fahuwa sai baitin ya kare, saboda tafilar rajas bayan da za a yi a tafila, a farkon tafila a samu wasali uku sukuni na binsa, sai dai a samu ɗaya sukuni na binta, ya zama ba a samu habunu ba kenan, ko kuma a samu biyu sukuni na bin su, ya zama an samu habunu, ko kuma a samu huɗu gaba ɗaya sannan sakinin, ya zama an sami habalu kenan. Amma ba za ta yi a samu guda uku da wasali a jere sannan mai sukuni ya zo ba, a'a, sai dai ko su kai huɗu ko su tsaya iyaka biyu, ko ɗaya ko biyu. Wannan kuwa shi yasa fahawal lazi, fahawal lazi ya qabalu al, fahawal lazi taf'ila ce wadda yake ta cika, ya qabalu al ita ko ta gamu da ɗayyu, mu'assira ita kuma ta gamu da habanu. Tafila ɗaya a ciki ta cika, ɗaya kuma ta gamu da ɗayyu, ɗaya kuma ta gamu da habanu. Siwahu mako habanu ne, siwahu mal harfu wa amma, wato shi kuma nan ya gamu da abin da ake kira ɗayyu ko harfu wa amman na kira, man na kira mufta'ilun, shi ma ya gamu da ɗayyu, shi ma ya gamu da ɗayyu, man na kira mufta'ilun. To wannan kenan, sai mu tafi ga bala. Busmun mutamakkinun wa ma rara'ahu wa qad banaw gayrahuma. Al-mu'rabu ismun mutamakkinun wa ma rara'ahu wa qad banaw gayrahuma. Al-mu'rabu ismun mutamakkinun wa ma rara'ahu wa qad banaw gayrahuma. Al-mu'rabu ismun mutamakkinun wa ma rara'ahu wa qad banaw gayrahuma. Sai mu gaba da mu'rabu a cikin kalmomi na Larabci wanda ake wa li'irabi ismun mutamakkinu, suna wanda yake mutamakkini, wato suna da yake ya samu kuɓuta da kama da harafi, shine ma'anar tamkinin suna. Rashin tamkini a suna shine ya zamo ya yi kama da harafi. Duk suna wanda yake ya yi kama da harafi to zai zamo mabni ne ba mu'urabi ba. Amma duk wani suna wanda yake ya samu tamakkuni, shine ya zamo bai kama da harafi ba, to wannan sunan mu'urabi ne. Illa iyaka kuma ya rage a duba a ga yayi kama da fi'ili ko bai kama da fi'ili ba. In yayi kama da fi'ili to sai ya zamo mu'urabi ne Amma kuma baya sarrafa, wanda ya kama da fi'ili kenan. Sunan ya kuɓuta daga kama da harafi, amma kuma sai ya zamo kama da fi'ili na tare da shi. To a wannan halin sai ya zamo mu'urabi ne amma ba sarrafa. Amma kuma idan ya zamo, in ko ya zamo wato ya kuɓuta daga kama da harafi, sannan kuma ya kuɓuta daga kama da fi'ili, to wannan sai ya zama mutamakkinun amkan. Shi yasa shi suna mutamakkini iri biyu ne, akwai mutamakkinun amkan, akwai kuma mutamakkinun gairu amkan. Mutamakkinun amkanu shine wanda yake bai kama da fi'ili ba. Mutamakkinun gairu amkan shine wanda bai kama da harafi ba amma kuma yayi kama da fi'ili, shine wanda baya sarrafa. To shi abin da ake wa li'irabi dai ismu mutamakkinu, suna wanda yake mutamakkini ko da shi wanda baya sarrafar mu'urabi ne, illa iyaka li'irabinsa takaitacce ne dan kamar da ya da harafi, da kamar da ya da fi'ili. Wa ma ra'ahu, sai kuma abin da ya kama da shi. Wanne ne abin da ya kama da shi? Fi'ili murari, wanda shi ba a gurare da yawa zai zo ya zamo yana buƙatar li'irabi domin a gane me ake nufi. Kamar jumlar da suke kawowa, la ta'kuli samaka wa tashraban laban. To yanzu wannan li'irabin da aka yi wa tashrab din shine zai ayyana me ake nufi. In cewa kai la ta'kuli samaka wa tashrabin laban, ka ce kadda ya ci kifi kan kuma ya sha nono. Shi yasa wannan koda zai ɗaiɗai wasu ne ka ce kada ya, koda in ya ci kifin ba zai sha nono ba, to ka ce kai ya ci kifin ne, duk da cewa in ya ci ba zai sha nonon ba, ko kuma koda zai sha nonon ba tare da ya ci kifin ba, shi ma dai ka ce kai ya. Inda ka ce la ta'kuli samaka wa tashrabil labana. Ko kuma cewa kai la ta'kuli samaka wa tashrabul labana, to a sannan sai ya zama ma'anar ka ce masa kai ya ci kifi amma ya samu ya sha nono. Kai ya ci kifi gaba ɗaya ko da ba zai sha nono ba, amma nonon shi wanda yana da damar ya sha shi. Ko kuma cewa kai la takuli samaka wa tashraban laban, to wanda ka hana shi ne daga haɗa su. In zai yi ɗaiɗaiwar ba laifi, ya ci kifin sannan kuma ya zo ya sha nono wakaci ɗaya, shi ne kace kada ya yi, inda kace wata shiraba. To shi yasa shi fili murari za mu gane cewa ma'ana abin da ake nufi daga gare shi yana bayyana ne da li'irabi. Ta wannan fuskar sai ya zamo ya yi kama da suna. Yadda suna ba abin da ake nufi daga gare shi sai an yi li'irabi zai bayyana, to haka shi ma fi'ili murari. Wa qad banau gairahu ba, hakika Larabawa sun gina duk abin da yake ba suna mutamakkini ba, ba fi'ili murari ba, wanda ya hada da suna wanda yake ba mutamakkini ba, wanda suna da yake ba mutamakkini ba, a ciki akwai nau'o'i guda biyu. Akwai dan suna gaba ɗaya iri uku ne, kamar yadda fili iri uku ne, harafi ma iri uku ne. Shi yasa muna da iri tara. Kalmomin Larabci muna da iri tara, guda uku sunaye ne, guda uku filai, guda uku haruffa. Guda uku na suna, akwai suna zahiri da farko kenan, akwai sura mubhami, shi ne kamar allazi mausuli ko haza ishara. Mausuli da ishara duk suna ƙarƙashin abin da ake kira suna wanda yake mubhami, dukkaninsu sunaye ne wanda suke mubhamai. Na uku ko shi ne lamiri. To da suna mubhami da lamiri gaba ɗaya mabniyai ne, ba a yi musu li'irabi. Shi a suna zahiri to shi ne akwai wanda ake wa li'irabi, akwai wanda ba a yi wa li'irabi. In ya samu tabakkuni sai a yi masa li'irabi, amma da suna mubhami bai samu tabakkuni ba, haka nan lamiri bai samu tabakkuni ba, shi yasa dukkanin su mabniyai ne. Fi'ili kuma iri uku ne, akwai mari, akwai murari'i, akwai amri. To su ba a ciki murari'in ne kawai ake masa li'irabi, wanda aka faɗa cewa da sharaɗi biyu ko shi ne cewa ya zama bai haɗu da nunin mata ba, bai kuma haɗu da nunin takidi ba. Fili amri Mabni ne a gaba ɗayansa, fi'ili mari mabni ne a gaba ɗayansa. Shi ko harafi iri uku ne shi ba. Akwai harafin da yake gama gari, wato zai iya zuwa bayan an faɗe shi a faɗi suna ko a faɗi fi'ili, kamar irin sahal. Akwai kuma harafin da yake ya keɓanta da fi'ili, kamar su in, in sharɗiya, in sharɗiya ko duk harufan sharaɗi ba. Akwai kuma harafin da yake ya keɓanta da suna, kamar huruful jarri. Huruful jarri su suke ɓanta da suna, ko irin su inna, inda ba da yan uwanta suke ɓanta da sunaye. To su dai harufa gaba ɗaya nau'o'in nasu guda uku duk mabniye ne. Shi yasa a nau'o'in da guda tara, nau'i biyu ne kawai suke samun li'irabi, shi ne suna zahiri, shi kuma da sharaɗi ya zama mutamakkini, sai kuma fi'ili murari'i, shi kuma da sharaɗin ya zamo bai sadu da nunin takidi ba ko nunin mata. Amma sauran nau'o'in guda bakwai duk mabniyai ne, shi ne da suna wanda yake mubhami, da suna lamiri, da fi'ili mari, da fi'ili amri, da harafin da yake gama gari, da harafin da yake yana shigar wa fi'ili ne kawai, da harafin da yake yana shigar wa suna ne kawai, duk harufa ne da mabniyatu ne. To shi ne cewa karba daugar rahu ba, hakika sun gina, Larabawa sun gina waninsu. To wanda kenan ne ya yi bayani akan abin da ake wa li'irabi. Wanda yadda mafi yawan malamai suke kawo a nan shine abin da malaman Basra suke kai. A wajen malaman Kufa su tafi zuwa cewa ai fi'ili amri ba mu'rabi ne, domin a wajen su ba wani abu fi'ili amri, fi'ili murari'i ne shi ba wanda yake ya haɗu da lamul amri, sai dai ake shafe lamul amri da harafin murari aikin saboda yawan aiwatarwa. Shi yasa a wajen su in ka ce ƙuma, kamar ka ce lita ƙuma ne, sai aka shafe lamun da tar, ko ka ce ƙum, kamar ka ce lita ƙum ne, aka shafe lamun da tar. Ko suka ce ai saboda ba idan da za a Umar wanda yake ga'ibi sai a ga lamin ya dawo, sai a ce liya ƙum zaidu, ko liya ƙumin zaidani, ko liya ƙumin zaiduna. Ba wato an umarci wanda yake nan ne saboda yawan afkuwar irinsa, tunda umarni galiba an fi ba da shi ga wanda yake nan ake magana da shi. To a sannan sai a shafe harafin murari aikin da kuma lamul aure. Shi yasa su a wajen su fi'ili iri biyu ne, wato asulun bi yadda can Shehu Abdullahi yake faɗa a Hisnur Rasin wajen ambata fi'ili amri, ya ce aslun bi nafsihi ladal basari, far'u murari'in ladal kufi. Aslun bi nafsihi ladal basari, far'u murari'in ladal kufi. Shi fi'ili amri asali ne mai zaman kansa a wajen malaman Basra, reshe ne na fi'ili murari'i a wajen malaman Kufa. To wannan dai baiti kenan, a sai mu maimaita shi. Washtaraka raf'an wa nasban wa kama tujarru lasma'u fa fi'lun juzima. Washtaraka raf'an wa nasban wa kama tujarru lasma'u fa fi'lun juzima. Sai mu gaba ɗaya. Yace su guda biyun nan da ake wa li'irabi sun yi tarayya raf'an a wajen rafa'a, wa nasba da kuma a nasba. Suna mutamakkini yakan zo marfu'i, hakanan fi'ili murari'i yakan zo marfu'i, kamar wallahu ya qabiru wa yabsut. Allahu suna ne ya zo marfu'i, ya qabiru fi'ili ne murari'i ya zo marfu'i, ko ya qumu zaidun, ya qumu fi'ili ne murari'i ya zo marfu'i, zaidun suna ne ya zo marfu'i. Hakanan ma kuma sun yi tarayya nasba a wajen nasba. Suna yakan zo mansubi, fi'ili murari'i yakan zo mansubi. Kamar misali in ka ce inna zaidan lan ya koma, inna zaidan lan ya koma, to in zaidan suna ne ya zo mansubi saboda ya zo a matsayin sunan inna.
Sunan inna ko mansubi ne, ya ƙuma fi'ili ne murari'i ya zo mansubi saboda lan da ta shiga masa. Duk inda lan ta shiga wa fi'ili murari'i nasba take masa. Ina misalin a cikin ƙur'ani ayar da yake ta zo ta ƙunshi suna mansubi da fi'ili murari'i mansubi, ya zamo a aya ɗaya ce? Tattabi'a da millata duk mansubai ne, tara ma can a ba mansubi ne, illa iyaka nasbar tasa muƙaddara ce ko? Nasbar tasa muƙaddara ce, amma shi ma dai tara ɗin mansubi ne. Hatta tattabi'a, tattabi'a mansubi ne gashi da fata zahira, millata mansubi ne gashi an masa nasba da fata zahira. Sai wanne? Lan tanalul birra, ƙwarai tanalu mansubi ne an masa nasba da shafe nuni, albirra mansubi ne an masa nasba da fataha. Fattakun nara gashi taf'alu walan taf'alu mansubi ne da shafe nuni, annara kuma mansubi ne shi da fata. Sai wanne? Suna da yawa irin su ko? Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Yadkhula fi'li ne murari an masa nasba, jannata suna ne an masa nasba. To a waƙa ma tujarru lasma'u, a nan dole a ce lasma'u, ba da ma a ce tujarrul asma'u. Amma me yasa ba za a faɗi haka ɗin ba? Eh, to taf'ilar bata karaya za ta samu kenan. Waƙa ma tujarru lasma, tujarru lasma. To idan da an ce tujarrul asma fa, yau sai zama wata din na ƙarshe an karya shi, wata dul majmu'u ake nema a wajen, sai ya koma sababu hafe. Su ko sababu hafe ba zuwa ƙarshen taf'ilar rajazu, ba zuwa ƙarshen taf'ilar rajazu ko. To kamar yadda sunaye ake musu jarra, suna shi ane masa jarra kamar bismillahi ko alhamdulillahi, fa fi'ilun juzima. In ko fi'ili ya keɓanta da cewa ane masa jazma, jazma ba ta shigarwa suna, sai dai ta shiga wa fi'ili murari'i kamar lam yalid wa lam yulad. Kamar yadda ita jarra ba ta shigarwa fi'ili murari'i sai dai ta shigar wa suna. Shi yasa kenan sun yi tarayya a biyu, kowannensu ya keɓanta da abu ɗaya, kowannensu ya keɓanta da abu ɗaya.
Nan me yasa ba a yi adafin da waw ba?
Wanne?
Fi'ilun
Juzima, eh, ai saboda an ce wa kama tujarru lasma'u, za ka ce wa fi'ilun juzima ba a gama magana ba, sai an kawo ansar. Sai an kawo ansar. To amma nan tun da yake ana za a iya kawo fa saboda waje ne da yake kamar wato kamar sharaɗi, an kunsa masa kamar sharaɗi. Sharaɗin da yasa ake wasu sunaye su kaɗai jazma, wannan sharaɗin ne yasa ake wa fi'ilai kawai jazma, ake wa fi'ilai su kawai jazma, ba a yin jazma ga suna. Shi yasa ai mahallin ba zai karɓi wau ba, ba zai karɓi wau ba. In aka ce wa fi'ilin juzima to ana sauraron magana ba ta cika ba, kama an ce wa kama tujarrul asma wa tujzamul af'alu, to kazalika kaza. Shi yasa dole mahalli ne na ita fa. To sai mu maimaita baitin ko littafin, duk da cewa ma'ana ta fito fili dan la'alla mai alfiya kusan a baiti biyu ya kawo wannan, ko ya mai alfiya yake faɗa a wannan nukudar? Nasba ja'alan i'raba lismin wa fi'lin nahawlan ahaba. Abinda kawai mai alfiya shine kawo misali ɗaya kawai da ya lan ahaba.
Kawai da shi ne wanda shi ma misalin nasa ba cikakke ba, tunda bai kawo inda misalin inda ita raf'a take shigar wa suna, nasba take shigar wa suna ba, bai kawo kuma misalin rafa'a ba. Ko shi yasa kaga nan shi ya takaita magana kenan, ya kunsa abin da shi ya kawo a baiti biyu duk ya hada a baiti ɗaya. To sin wansiban fathan wajur bi kasratin wazim sukunan kal yazur. Farfa bi rammin wansiban fathan wajur bi kasratin wazim sukunan kal yazur. Sai mai gaba da farfa bi rammin. An faɗi cewa nau'o'in irabi huɗu ne: raf'a, nasba, jarra, jazma. Kuma an faɗi cewa abin da ake wali irabi biyu ne, suna da fi'ili murari. Sannan an faɗi cewa raf'a da nasba su biyun nan suna shiga wa suna, suna shiga wa fi'ili murari. Jarra kuwa ta keɓanta da shiga ga suna, kamar yadda jazma ta keɓanta da shiga ga fi'ili murari. To sai alamominsu shine aka fada a wannan baitin. Menene alamar rafa, menene alamar nasba, menene alamar jarra, menene alamar jazma? Yace farfa bi rammi, kai rafa da ramma, ma'ana ramma ita ce alamar rafa. A duk alamomi na rafa wadda take ta asali ita ce ramma. Sauran duk abin da za a kawo a matsayin alama ta rafa to ta zo ne niyabatan anil rammati. Wansi ban fata, kai nasaba kuma da fata, ma'ana fata ita ce alamar nasba. Asali a cikin alamomin nasba fataha. Duk wani abu da za a kawo a ce alamar nasba ce ba fataha ba, to ya zo ne niyabatan anil fatati. Wajarur bi kasratin, kai jarra kuma da kasara. Ma'ana kasara ita ce alamar jarra. Duk wani abu da za a kawo daban a ce alamar jarra ce ba kasara ba, to ya zo ne niyabatan anil kasarati. Wazim sukuna, kai jazma kuma da sukuni, ma'ana sukuni shine alamar jazma. Duk abin da za a kawo alamar jazma ba sukuni ba, to ya zo ne niyabatan anil sukuni. Kali ya zo, kamar yadda ka ce li ya zo, yalle ya ziyarta. Wannan ya zuru fi'ili ne murari, aka sa masa lamul amri, yanda nan gaba za mu ji lamul amri yana jazamtar fi'ili murari guda ɗaya, shi yasa aka ce li ya zo, kali ya zo, shi yasa a masa jazma da me da sukuni. Su baki ɗayan abin da ake wa li'irabi ma iya kasa su gida 11, wanda kowanne a cikin 11 nan tsarin li'irabinsa yana bambanta da sauran. Ko da bai bambanta a gaba ɗaya ba, to amma za a samu inda yake ya bambanta. Amma iyakarsu wannan 11 ba su da na 12. Na farko akwai suna mufradi wanda yake mai sarrafa, al'ismul mufradu al-munsarifu, na farko kenan. Na biyu suna mufradi wanda yake ba mai sarrafa ba, al'ismul mufradu gairul munsarifi. Na uku jam'u takasir al-munsarifi. Jam'ul takasir al-munsarifi, wato kamar zuyudu ko rijalu, na uku kenan. Na huɗu jam'u takasir gairul munsarifi, kamar masajidu, masajidu da naniru. Na biyar tasniya. Na shida jam'ul muzakkar salim. Na bakwai jam'ul muwannas salim, ko jam'in da aka yi shi da alif da ta. Na takwas al'asma'u sittatu, abuka, ahuka, hamuka, fuka, zumali. Wayannan takwas ɗin dai gaba ɗayansu sunaye ne. Dukkan wayannan sunaye ne. Saura guda uku fi'ili ne murari'i. Na farko wato wanda shine na tara, fi'ili murari'i mai ingantaccen ƙarshe wanda wani abu bai sadu da shi ba. Na 10 fi'ili murari'i Mai illar ƙarshe. Na 11 al'af'alul hamsatu, filai guda biyar, wato shine fili murari'i wanda wani abu ya sadu da ƙarshensa aka sa lamiri a ƙarshensa. To wannan iyaka nau'o'in abin da ake wa li'irabi kenan. A tsakaninsu ana samun bambanci, akwai wanda yake akwai cikakken bambanci tsakaninsu, akwai wanda yake bambancin a wani waje ne, a wani wajen daidai suke. Yanzu misali suna mufradi mai sarrafa da suna mufradi wanda baya sarrafa da jam'u takasir wanda ke sarrafa da jam'u takasir wanda baya sarrafa, su hudun nan duk sun yi tarayya a wajen cewa ane musu rafa'a da ramma, ane musu nasba da fata. Amma inda suka bambanta, wanda yake mai sarrafa za a yi masa jarra da kasara, wanda baya sarrafa ko za a yi masa jarra da fataha ne. Hakanan misali suna mufradi mai sarrafa da kuma jam'ul muannas salim ko jam'i da alif da ta, kaga duk sun yi tarayya a cikin cewa kowannen su ane masa ramma, ane masa rafa'a da ramma, ane masa jarra kuma da kasara. Amma a wajen nasba sai aka samu bambanci. Shi jam'u bi alif wata ane masa nasba ne da kasara, ane masa jarra ne da kasara. Kuma a cikin wa'annan akwai wanda ake musu li'irabi li'irabi wanda yake cikakke, akwai wanda ake wa li'irabi li'irabi naƙisi. Ma'anar li'irabi wanda yake cikakke shine kalma ta zo mu'uraba ya zamo a kowane hali na li'irabi, kowane hali na li'irabi yana da alama mai zaman kanta, ba alama ɗaya da yake ta zo ga wannan halin ta zo kuma ga wannan halin. To wannan shine li'irabi wanda yake tammi. A cikin guda 11 nan, guda nawa ne ake musu li'irabi wanda yake tammi? Al-ismul mufradul munsarifu da kuma jam'u taksirul munsarif da kuma idan ya zamo sahihul ahir. Sai kuma su kenan. Wai su kenan. To al-asma'ul sittatu fa, su ma a halin rafa alama daban, a halin nasba alama daban, a halin jarra alama daban. Yana kaga wannan li'irabi ne cikakke. A duk ma inda ake li'irabi da harafi, inda harafi yake zuwa a matsayin alamar li'irabi, asma'u sittatu su ne suka samu cikakken li'irabi. In ba nan ba, duk inda ake li'irabi da harafi to li'irabi ne naƙisi. Saboda kamar tasniya, rafa tana da alama ɗaya, ita ce alifi, amma da nasba da jarra duk suka yi tarayya alama guda ɗaya wadda shi ne ya. Haka jam'ul muzakkar salim, rafa tana da tata alama ita kadai, ita ce wo, amma da nasba da jarra sai suka yi tarayya a ya. Haka nan kamar al'af'alul hamsatu, rafa tana da tata alamar ita kadai, ita ce nuni, amma da nasba da jazma sai suka yi tarayya a alama ɗaya wadda ita ce shafe nunin. Shi yasa wannan li'irabin li'irabi ne wanda yake naƙisi. Su wayannan suna mufradi mai sarrafa, jam'u takasir wanda yake mai sarrafa, da kuma al'asma'u sittatu, da kuma fi'ili murari'i mai ingantaccen ƙarshe wanda wani abu bai sadu da ƙarshen ba, su hudun nan su ne ake musu li'irabi cikakke. Saura guda bakwai duk li'irabin da ake musu li'irabi ne naƙisi. A wannan kenan dai. Yanzu a wannan baitin an faɗi asali a cikin alamomin rafa, da wadda take asali a cikin alamomin nasba, da wadda yake asali a alamomin jazma, da wadda yake asali a alamomin jarra. Su alamomin rafa gaba ɗaya guda nawa ne? Alamomin rafa guda gaba ɗaya guda nawa ne? Guda huɗu ne. Nasba guda biyar. Jarra fa? Jarra alamominta guda nawa ne? Guda uku ne? To donne donne donne.
A ba inda ake wa suna li'irabi da shafewa, sai dai shafe su wasale, sai fata a sunan da baya sarrafa ko kamar fa hayyu bi a hasana minha ko zayyana sama a duniya bi masabiha. Ita ko jazma fa biyu ne, sukuni da shafewa, illa iyaka shafewa iri biyu ce ko akwai shafe harafin illa, akwai kuma shafe nuni. To yanzu wayannan alamomin su za a bi a hizifin sabbi, hizifi na ƙarshe a ƙur'ani, a ga ita ramma a gaba ɗayan hizifin surori 28 a guri nawa ne ta zo a matsayin alamar rafa. Hakanan ita fata a guri nawa ne ta zo a matsayin alamar nasba. Hakanan kasra a guri nawa ne ta zo alamar jarra. Hakanan jazma a guri nawa ta zo a matsayin alamar amsukuni, a guri nawa ya zo a matsayin alamar jazma a wayannan. In ya so kuma sauran alamomin na rafa'a su ma a ga a guri nawa kowannen su ya zo, don mu ga a hizifin gaba ɗaya a guri nawa ne ramma ta zo alamar rafa, wawa ya zo alamar rafa, nuni, alifi ya zo alamar rafa, nuni ya zo alamar rafa. Mu gani kuma a alamomin nasba a guri nawa ne fata ta zo alamar nasba, a guri nawa ne alifi ya zo alamar nasba, a guri nawa ne ya ta zo alamar nasba, a guri nawa ne shafe nuni ya zo alamar nasba, a guri nawa ne kasara ta zo alamar nasba. Su ne alamar nasban ko guda biyar. To a wannan hizifin a bi a gani kowace alama guda nawa ta samu shiga, kowace daga alamomin guda nawa ne. Kaga daga nan ma sai a gane kuma kalmomi guda nawa ne marfu'ai, guda nawa ne mansubai, guda nawa ne majarurai da kuma majzumai. To wannan kenan dai, sai mu maimaita baitin. A ƙasar a gashi a jam'ul muannas salim, jam'i da aka yi da alif da ta, gashi a sa rabbuhu in dallaka kunna an yubaddilahu azwajan khairan min kunna muslimatin, duk mansubai ne ko innal muslimina wal muslimati halaqallahu samawati asdafal banati, duk kasara ce ta zo alamar nasba a wani a nan ne kawai, amma kasara take zuwa alamar nasba ko to.
An kalla samawati mulhaqi ne ko?
Eh, a shi samawati a jam'ul wadda su salim ne, jam'i ne na sama'u, alhamza kawai aka mayar wau, amma jam'i ne sosai, ba mulhaki ba ne, ba mulhaki ba ne, jam'in ne sosai hakikatan, jam'i ne da alif da ta, alhamzar aka mai da ita wau saboda asalin ta wau ne ko, inda daga sama ya sumu ne sama ko, shi yasa aka ce samawati. To sai wa gairu za alif wa bi yajrur in turif aynuhu ya ce wani wannan shine wani cewa a yi rafa'a da ramma, a yi nasba da fataha, a yi jarra da ya, a yi jazma kuma da sukuni. To ya nubu yakan tsaya matsayin wa'annan li'irabin, yakan tsaya matsayin wa'annan. Su dai wa'ancan da aka fara faɗa su ne asali, asali a cikin rafa a yi ta da ramma, asali a cikin nasba a yi ta da fata, asali a cikin jarra a yi ta da kasara, asali a cikin jazma a yi da sukuni. In aka ga wani abu ya zo a matsayin alamar rafa ba ramma ba, to wannan ya zo ne niyabatan anin rammati. Hakanan aka ga wani abu ya zo alamar nasba ba fataha ba, to ya zo ne niyabatan anil fathati. In aka ga wani abu ya zo alamar jarra ba kasara ba, to ya zo ne niyabatan anil kasarati. Haka in aka ga wani abu ya zo alamar jazma ba sukuni ba, to ya zo ne niyabatan Anis sukuni. Shi yasa alamomin nan dai an san akwai wasula, akwai haruffa, akwai shafewa. Kuma alamomin nan na li'irabi sai a iya cewa iri huɗu ne, don akwai wasali, akwai harafi, akwai shafe wasali, akwai kuma shafe harafi. Duk suna zuwa a matsayin alama ta li'irabi. Ya gabata gare mu a baya cewa dai baki ɗayan abin da ake wa li'irabi ma iya kasa shi gida goma sha nawa ne? Baki ɗayan abin da ake wa li'irabi ma iya kasa shi gida goma sha nawa? Me da me? A'a, suna mufradin ai iri biyu ne. Akwai suna mufradi wanda yake munsarif, akwai kuma suna mufradi wanda yake gairul munsarif, akwai kuma jam'u takasir al-munsarif, akwai jam'u takasir gairul munsarif, sannan akwai jam'ul muannas salim, akwai tasniya, akwai jam'ul muzakkar salim, akwai al-asma'ul hamsatu na takwas ko, sannan akwai fi'ili murari'i wanda yake mai ingantaccen ƙarshe, akwai fi'ili murari'i wanda yake mai illar ƙarshe, akwai kuma al'af'alul hamsatu, su ne suka zamo 11. Iyakarsu kenan, ba su da na 12. In an raba gaba ɗaya za a ga su 11 nan ne. Ba za a iya samun wani nau'i na mu'urabi wanda za a ce bai cikin ɗaya daga waɗannan ba. Dole ko dai zama suna mufradi ne mai sarrafa, ko suna mufradi ne ba mai sarrafa ba, ko jam'u taksir ne mai sarrafa, ko jam'u taksir ba mai sarrafa ba, ko tasniya, ko jam'ul muzakkar salim, ko jam'ul muannas salim, ko al asma'ul wato hamsatu, ko al asma'u sittatu ake cewa. Sai kuma fi'ili wato akwai can mun ƙetare ɗaya ko akwai suna mufradi mai sarrafa, suna mufradi wanda ba sarrafa, jamu takasir mai sarrafa, jamu takasir wanda ba sarrafa, tasniya, wato sai jam'ul muzakkar salim, jam'ul muannas salim, al asma'u sittatu, sannan fi'ili murari'i wanda yake mai ingantaccen ƙarshe, sannan fi'ili murari'i mai illar ƙarshe, sannan kuma al'af'alul hamsatu. Su yasa guda 11 nan, bayan da za a samu kalma mu'uraba a ce ba ta ɗaya daga cikinsu, lalle za ta zamo ɗaya ce daga cikinsu. Ta biya zamo lirabin a ce muƙaddari ne, amma dai ɗaya ce daga cikinsu. Yanzu in an ce marartu bil fata da marartu bil hubla, ko marartu bi hubla, me bambanci tsakaninsu? Marartu bil fata, marartu bi hubla. Akan hubla fa? Marartu bil fata da marartu bi hubla.
Suna mufradi ne.
To wanne ne ba mufradi ba?
Kuma wancan
Hmm?
Shi kuma hula gairu
Eh?
Shi hula baya
Shi hubla ba a sarrafa, a dukkaninsu majarurai ne, illa iyaka wannan za a yi masa duk kuma jarrata su alamar jarrar muƙaddara ce. Amma wannan bil fata, fata suna ne munsarifi, suna ne mufradi munsarifi, shi yasa za a yi masa jarra da kasara ne, shi yasa majruri ne da kasara muƙaddara ƙarƙashin alifin. Marartu bi hubla kuwa suna ne wanda bai sarrafa saboda alifu tanisi al-maqsura, shi yasa shi majruri ne da fataha muƙaddara akan alifin. Amma duk dai wayannan ba su fita daga wancan ba.
Ba su fita daga wancan ba, tunda dama an faɗa suna mufradi iri biyu ne, da munsarifi da wanda ba a sarrafa. Lirabin ne kawai nan ya zo muƙaddari, ko alamar lirabin ce ta zo wadda take muƙaddara. Ya ce farfa fansibbil alif, shi yasa ka nasabci sunayen da za a faɗa nan gaba guda shida, kai musu nasaba da alifi, amma fa da sharuɗa. Sharaɗi ɗaya ya faɗa a nan shine cewa in turi, idan ka rafa su. Warfa biwawi, sunayen nan ma kuma da za a faɗa, in a halin rafa'a ne sai ka sa musu wawi a maimakon ramma, a halin nasba ka sa musu alifi maimakon fata. Su wannan sunayen akwai saɓani mai yawa tsakanin malamai a game da tsarin li'irabinsu. A wanda suka tafi kan cewa waɗannan haruffan su ne alamun li'irabi, shi ne zancen da ya fi shuhura. Akwai wanda suka tafi akan cewa a dukkaninsu an musu li'irabin ne da wasali. In ka ce ja abuka, wannan rammar ta kan ba ita ce alamar rafa, an ja ne kawai dan daɗin faɗa. An ka ce ra'aitu abaka, an masa nasba ne da fata, an ja ne dan daɗin faɗa. Marartu bi abika, an masa jarra da kasara, an ƙara yin ne kawai dan aji daɗin faɗa. Akwai wanda suka ce a'a, da rafa da ramma ce muƙaddara akan waw, da nasba da fata wadda take muƙaddara akan alifi, da kasra wadda take muƙaddara akan ya. Akwai masabobi da yawa ga malamai a game da shi su wa'annan sunayen, menene hakikanin li'irabin su. Amma an san dai magana da tafi shora shi ne kawai a ce an ne musu rafa da wawi, nasba da alifi, jarra da ya. Wa jarur biya in turif, wa biya jarur, kai jarra da ya in turif, amma fa da sharaɗi ya zamo ka rafa. Shi a nan wannan sharaɗin ya fito fili ya faɗa zahiri. Mun san sharuɗan yi musu wannan li'irabin guda nawa ne? Sharuɗan a sunayen nan guda shida wannan li'irabin guda nawa ne? Abu abi kaza atila, wannan mai alfiya ne, shi bai kawo cikakke yadda shi mai doratu ma ya kawo ba. Ya mai doratu masu littafi ba a cewa ya aiki da mafhumi a ciki ko? Mafi suwa shari'a basufki warad wa qaumun wasfa wa qaumun adad. Wa kaunuha mukabbar. Ga su baka yi ƙoƙari. Wa sharru fi irabiha bima sabaq irafatun li ghairi ya iman nadaq wa kaunuha mufradatan mukabbara ka ja'ahu abihi muza maisara. Haka ne ya kawo duk sharuɗan guda huɗu. Wa sharru fi irabiha bima sabaq, sharaɗin a mata irabin nan irafatu ya zamo an rafa, to wannan sharaɗin ne a nan kawai ya kawo, sai dai sauran a iya fahimta daga mafhumin ko illa iyaka kamar cewa a rafa ɗin shi ya kawo bisa idilaki, magana ce ko wadda take buƙatar a yi ƙaidi, inda aka rafa ta ga ya'ul mutakallimi, sannan li'irabin da wasali ne amma muƙaddari. Ja'a abi, abi marfu'i ne da ramma muƙaddara. Ra'aitu abi, abi mansubi ne da fata muƙaddara. Marartu bi abi, abi majruri ne da kasra muƙaddara. Shi yasa da ya ce in turib din bai wadatar ba ma daga wannan sharaɗi na biyun ko, tunda shi ya kawo bisa idlaki, magana ce ko wadda take buƙatar a yi mata ƙaidi, cewa rafawar ta zamo ba gayar mutakallimu ba. To sai mu bari baiti ɗayan ko farko dai ya zamo an rafa wanda ya faɗa. Sharaɗi na biyu ya zamo rafawar ba gayar mutakallimu ba. Sharaɗi na uku ta zamo mufrada ce, in jam'i ne sai a yi masa lirabi da wasali. Ja'a aba'una, ra'aitu aba'ana, marartu bi aba'ina.
Sai a yi masa mina bi haza fi aba ila lawwali. To wato sharaɗi na huɗu ya zama mukabbarai ne, ba a yi tasgirin su ba. In an yi tasgirin su sai a yi li'irabi da wasali. Ja'a uhayyu zaidin, ra'aitu uhayya zaidin, marartu bi uhayyi zaidin, sai a yi li'irabi a sannan da wasali. To haka yake. Sai mu maimaita shi wannan baitin, sai mu maimaita wannan baitin. To a shida akwai maganganu da yawa ga malamai game da tsarin li'irabin nasu. To amma an san akwai wasu malaman wanda ba a daɗe da yin su ba, wanda su ma sun yi maganganu akan tsarin nahawu da makamantansu. To abin yi a nan shi ne akwai wasu a cikin waɗannan malaman, ba wai su kenan ba, amma akwai wasu guda uku wanda sun yi shuhura akan maganganun da suka yi game da nahawu. Akwai Ibrahim Mustapha, akwai Shauƙi Rai, akwai kuma Abdulhalik Oraima. To a duba su kuma a wajensu, su mutum uku wannan guda uku, kowanne a cikinsu me yake gani game da li'irabin wa'annan sunayen guda shida. Shi Ibrahim Mustapha akwai littafinsa Ihya'un Nahawi da Ihya'un Nahawi. Shi kuma Shauƙi Rai akwai littattafansa guda biyu, akwai Taisirun Nahawi, Taisirun Ta'alimin Nahawi ne, akwai Tajdidun Nahawi. Shi Abdullahi Ƙuraima akwai maganganun da ya a littattafai nasa da dama. A duba kowanne a ga me ya faɗa game da ko yadda yake ganin zai fi sauƙaƙawa wajen koyarwa a koyar, don galibinsu suna magana cewa ai yanda ake koyar da nahawun yana da wuya, kamata ya a sanya za a sauƙaƙa don ɗalibai su fi saurin ganewa. Domin suke gani game da wayannan ba dangane da li'irabin wannan Uraima da aini da rai.
Abdulmalik Uraima.